أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu muna alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine maganin fitsari a kwance. Idan ya zamanto ko babba ko yaro shine yake fitsari a kwance, ko tana fitsari a kwance, ko mace ko namiji, insha Allah za a iya yin amfani da wannan sirrin da yardan Allah. In Allah ya so yadda, za ta daina yin fitsarin. In yaro ne ko babba, babu wanda ba zai yi amfani da wannan maganin ba. Saboda akwai wasu mutane zaka ga mutum babba yana fitsari a kwance, amma ba zai, yana jin kunyan faɗawa wani, yana jin kunya. Insha Allah ga magani wannan mujarrabin ne, kana yin amfani da shi, insha Allah sai ka rabu da wannan matsalar da yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin namu mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su? Idan kana so ka bincika taurarin ka, abin da ya shafi al'amuran rayuwarka na samun ci gaba, kuma da abin da ya shafi wato aure, auratayya, insha Allah za ka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu, ka shiga cikin profile din mu ka ɗau namba, za ka iya tura. Ga waɗanda suke bin mu a TikTok kenan, kuma ga waɗanda suke bin mu a YouTube, sai ka yi mana magana ta namba wayan mu. Amma yana da kyau ka yi mana sako ta WhatsApp, nan mun fi hamsawa da wuri. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Kuma waɗanda suke bin mu a TikTok, da Allah a dinga yi mana following. Allah Ubangiji ya samu dace, kuma a dinga yi mana following, kuma a dinga yi mana liking da sharing. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Yadda ake hada wannan magungunan shine kamar haka. Ana samun wato garin hulba. Garin hulba, idan ka je wajen su Islamic chemist, ka ce a baka garin hulba. Idan ka siya, ana hauna babban cokali guda biyu. Sannan sai ka samu garin abatu sauda, shi ma za ka samu a waje waɗanda suke sayar da kayan Islamic chemist. Sai ka samu, idan ka siya, shi ma sai ka hauna babban cokali guda biyu. Garin hulba babban cokali guda biyu, garin abatu sauda babban cokali guda biyu. Sannan akwai kistul hindi, wani gari ne ana ce masa, wani itace ne, idan aka nike shi garin ake buƙata, ana ce masa kistul hindi. Shi ma idan ka siya, sai ka hauna babban cokali guda huɗu. Na garin hulba babban cokali guda biyu, garin abat sauda babban cokali guda biyu, kistul hindi babban cokali guda huɗu. Idan ka hauna su, sai ka haɗa su, ka cakuɗa, ka cakuɗa, sai ka ajiye a wani guri. Idan ka cakuɗa su, idan ka gama cakuɗa su duk ya haɗe, sai ka ajiye, sai ka zuba shi a wani ko roba ne haka. Now, duk lokacin da za ka yi amfani da shi, sai ka samu ruwan kofin shayi guda biyu. Idan ka samu ruwan kofin shayi guda biyu, ka zuba shi a kan wuta, sai ka samu ƙaramin cokali. In ba ka da ƙaramin cokali, sai ka, in dai babban cokali, sai ka diba rabi, sai ka juya shi, ka zuba shi a cikin wannan ruwan, sai ya tafasa sosai. Idan ya tafasa, za ka sha rabi kafin ka ci abincin safe. Kuma za ka raba shi gida biyu ne, amma ga wato babba wanda abin da waɗanda suka fara daga shekara 6 har zuwa sama, za su raba shayin kofi guda biyu, za su raba shi gida biyu, sai su sha rabi kafin su ci abinci na safe, kuma sai su kara shan rabi kafin su ci abinci na dare. Amma ga yara, abin da ya fara daga shekara 5 zuwa kasa, wannan ruwan kofin, wannan ruwan da baki ɗaya za su raba shi huɗu ne. Ina fatan gane. Sai su sha kwata da safe kafin su ci abinci, da dare sai su kara shan kwata kafin su ci abinci. Ragowan, wato rabin da ya rage, sai su bari sai gobe, shine za su sha gobe da safe kafin su ci abinci, kuma da daddare ma kafin su ci abinci. Ina fata an gane.
In dai babban mutum ne, abin da ya fara daga shekara 6 zuwa sama, shayin na kofi biyu ɗin nan ana raba shi gida biyu ne. Idan suka hauna, ana raba shi gida biyu, rabi a sha da safe kafin a ci abinci, rabi a sha da daddare kafin a ci abinci. Amma ƙaramin yara, ƙananan yara, abin da ya fara daga shekara 5 har zuwa kasa, ana raba shi gida huɗu ne. Kwata da safe kafin a ci abinci, kwata da daddare kafin a ci abinci. Washe gari sai su ƙara yi amfani da rabin, kwata da safe, kwata da daddare. Haka ake yi amfani da magani. Insha Allah, idan ana yi amfani da wannan maganin har tsohon sati ɗaya, insha Allah sai mutum ya rabu da wannan larura. Ko babba ne ko yaro ne, babu, ko mace ko namiji, babu wanda ba zai iya yi amfani da wannan maganin ba da yardan Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zuwa kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Kuma ga waɗanda suke following ɗin mu, ga waɗanda suke bin mu a TikTok, da Allah a dinga yi mana following, kuma ana yi mana sharing, ana yi mana liking. Allah ban ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.